Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine Qur'ani mai magana, Qur'ani mai tafiya, Qur'ani mai motsi, Qur'ani a aikace. Don haka ƙalubalen shine akwai wasu madafan iko guda uku waɗanda ya kamata a ce mun assasa al'ummarmu akan riko da kuma ƙoƙarin cike waɗannan gurabe guda uku. Na farko shine ilimi, na biyu shine dukiya, na uku shine sarauta da mulki. Ya kamata a ce waɗannan abubuwan guda uku suna hannunmu. Me amfanin dukiya a hannun musulmi? Me amfanin ilimi a hannun musulmi? Me amfanin iko da madafansa a hannun musulmi? Waɗannan abubuwa guda uku da su ake ginawa, da su ake rushewa, da su ake ɗaukakawa, da su ake ƙasƙantarwa, da su ake gudanar da rayuwa baki ɗayanta. Babu yadda za a wadatu a kai wani zamani ko wani guri ko wani yanayi ko ta ɗabi'a a ce an wadatu da ilimi ko an wadatu da kuɗi ko an wadatu da mulki ko da sarauta. Da haka waɗannan abubuwa guda uku in muka yi sakaci suka fita daga hannunmu, duk duniyar nan gabaki ɗaya mabiyan mutum uku ne: daga almajiran malami sai yaran mai kuɗi sai mabiyan mai mulki. Idan ka kuskura waɗannan madafan suka fita daga hannunku, to dole ku zama a ƙasa, dole ku zama mabiya masu roƙo, masu kaza.